Mai kula da su wanda aka yi takara a Abuja shekaran jiya, aka kada kuri'a, muka samu kuri'a. Ni da na tsaya a matsayin wannan na samu nasara, na samu kuri'a guda 22. To da haka muna kuma godiya, Allah ya sa da muka haɗu za mu yi aiki. Kuma mun shiga ne takarar nan saboda ƙungiyoyin dambe sun ba mu dama, suka ce mu je mu shiga don mu gyara alaƙar mu da federation na Najeriya, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To bidin babu mai duk wani ƙungiyar dambe na Najeriya da baki ɗaya, kowanne sai ya yi rijista da federation na Najeriya daga yanzu, saboda mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, Allah da za mu yi maganin su, kuma za su ba mu tallafi daban-daban, saboda muna harkoki ne masu hatsari. Amma menene ƙaru da gwamnati? Menene ƙaru da federation na ƙasa? Wasa baya yi babu federation. Babu za mu je mu ba da kyauta wanda ƙungiyar Zuma da suka
Sannan Junior Ramadan, wanda ya fito daga Bodinga, shi alaba nasara ya yi na huɗu cikin mutum 24. Shi ma shina da cash nan gaban kowa, za a ba shi ₦500,000. Dambe mu na yau tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda ke representing Goronyo Local Government, zai kara da shi da Shagon Kosilaye, wanda ya fito daga Wamakko Local Government. Wanda Allah ba nasara, za a ba shi makulli na 406. Wanda ya na biyu, za mu ba shi makulli na masu kasiya. Kayan abu wannan dambe, akwai dambe guda huɗu waɗanda muka yi muku alƙawarin za a yi. Ya kamata ma a ce an wara su yanzu, ko a ɗan ƙara jira mutane su. Don haka fatan mu a yau, Allah shi gwada mu da mu yi lafiya, mun ƙare lafiya. Babu abin da aka muhimmanci irin ka yi alƙawari ka cika, domin Allah yana cewa: "Ya ayyuhal allazina amanu," ya ce, "lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." To ita mu ban shiga cikin an taqulu ma la taf'alun, ni na shiga cikin waɗanda idan suka yi alkawari za su cika. Don haka, don Allah, mutanen jihar Sokoto da mutanen Najeriya gaba ɗaya, har mutumin Taraba, har mutumin Bayelsa, na gani daga saboda wannan dambe. Don Allah a ɗauki ƙaddara, a yarda da ƙaddara. Ma asaba min musibatun illa bi iznillah, wa man yu'min billahi wa yahdi qalbahu, wallahu sami'un alim. So kowa ƙaddara ta Allah ce. Duk wata ƙaddara da wata masifa ba su samuwar ɗan adam sai da izinin Allah. Don haka Allah ya riga ya ba da mota inda ya ga dama, kuma ya ba da mashin inda ya ga dama. Ko kuma 'yan kallo da 'yan arewa da 'yan kudu da 'yan Gurmaɗa da 'yan Sakkwato da 'yan Goronyo da 'yan Wamako da mu 'yan kallo, kowa shi ɗauki ƙaddara. Allah shi gwada muna mun lafiya kuma mun ƙare lafiya. Ma'asala.
Sokoto, gwamna mai adalci, gwamna mai son al'umma, gwamna mai kula da mutane. Wannan final wanda za a yi 21 ga wata, 20 ga wata, 1 ga wata 2025, 9 ga wata za a gudanar da wannan final a birnin Sokoto. Kuma muna da manyan baki, barka da zuwa. Sannan wannan kashi ne kashi na farko. Bayan an kare, idan Allah ya yarda, nan da wata 2 za a sa kuma mota ta 2026. Sannan kuma muna da damben mota wanda za a gudanar da shi a jihar Birnin Kebbi, Argungu, na mai girma gwamnan jihar Birnin Kebbi. Idan Allah ya yarda, ba da tare da ɓata lokaci ba, za mu sa 'yan dambe guda 20 a Argungu. In Allah ya yarda, muna tunanin cewa Kowa yana nan a ƙasa. Na ɗaya za a ba shi mota, na biyu za a ba shi mashin, shi ma na uku za a ba shi mashin. Haka huɗu za a ba shi ₦500,000 idan Allah ya yarda, na mai girma gwamnan jihar Birnin Kebbi, idan Allah ya yarda. Yawa, Alhaji, yawa, Alhaji Nasiru Ƙauran Gwandu, wanda za a buga wannan wasa a Argungu, za a yi wannan wasa. Guda haka muna cewa ɗan wasa, ku ba da muhimmanci da ladabi da biyayya. Kun san arziki yana samuwa sai da ladabi da biyayya. Idan ba ladabi da biyayya, wallahi ba za a samu arziki ba. Kuma da dambe ya zama cewa sai ka sha kashin banza, ka sha iskan banza, a baka tuwo, a baka fura. To yanzu ga ɗan dambe zai samu mota, ɗan dambe zai yi aure, ɗan dambe na da gida, ɗan dambe na da rayuwa mai kyau. To kaga an samu ci gaba kafin ku wuce. Fi sabilillahi, mai girma Tambuwal ya yi ƙoƙari 100%. Dama na ce a Najeriya daga ni sai shi, shi ma ya sani. Shi ma.
A'a, daga ni dai ba ni shugaban kasa ba. To, ina waɗannan yara da za su yi wannan dambe? Ina Kaddaran Ɗan Bunza?
To, wannan yara da muka ce za su yi dambe yanzu kafin mu da wuri. Muna kiran Kaddara Autan Ɗan Bunza ya zo nan. Da Aljani Yahaya shi ma ya zo nan. Ya zo da kayan dambensa. Da Bahagon Washa shi ma, da Bahagon Sha'aike su ma su zo nan. Da kuma kayan da Jirgi. Da shi da Jirgi da Bahagon Ramadan su ma su zo nan. Muna kiransu da gaggawa. Kan yi babu yanzu. Musa na Gyalange shi ma ya zo nan. Da Garkuwan Kurma shi ma ya zo nan. Muna neman su yanzu yanzu. Yanzu yanzu muke neman su.
To masu kallon mu, kun dai ji wato ambassador Ɗan Liti ya bayanin waɗanda za su buga wannan
Za mu fara entertainment ɗin mutane, sannan a je ga final. Muna da manyan baki wanda za su shigo. Mai girma mai daraja Ahmed Aliyu, gwamnan jihar Sokoto. Yawa. Allah ku je ku buɗe, ku je ku koma gefe.
Zai yi dambe da shi da Aljani Yahaya daga gefen Gurmaɗa. Bahagon Sha'aike gashi na ya hito, na ga ya naɗa kaftin mai ja. Uba zai haɗu da Bahagon Washa, gashi nan ta yi. Sannan Bahagon Ramadan. We are here today to formalize, to finalize, to conclude, and to declare the winner of this match. We pray to Almighty Allah to guide us, protect us, put us through in order to see the end of this successful match. With me, I have my best friend, Alhaji Bashir Aliti, is my boy. Shi ne sarkin dambe na Nigeria daga jihar Kano, Kano State. He is here today to take care of the challenge. And he was now elected as the best coach of Kokuwa, Dambe, and Langa in Nigeria. So, despite all this, he is still my boy. With him, I have Chairman Amalikin Argungu from Ogere coming here to be part of us. We have Alhaji Dan Kwairo from Katsina State, representing Katsina State Dambe Association. Farouk Birnin Kebbi is our mentor. He is also here with us to celebrate with us. We invited the most prominent, most important personality. We invited all chairmen of Arewa, Jamus, Gurmada, and Kudu.
They are all here today, coming from different states to show their appreciation, to appreciate our effort in promoting this culture. They are all around with our special guest of honor, special invitees from here. So ladies and gentlemen, insha Allah za mu ci gaba da irin kyakkyawan aikin da muke yi. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, shi aka azama wannan mota saboda shi mai son matasa ne, mai son ci gaban jihar Sokoto ne. Wannan dambe ba a taɓa yin shi ba a jihar Sokoto, ba a taɓa yin shi ba a tarihin Najeriya. Insha Allah, alƙawalin da aka yi, kwadiba ya ga 406 ga ta nan, za a kara dambe tsakanin Goronyo Local Government da ita da Wamakko Local Government. This is a history. This is a battle of
Idan ka buge ka ɗauki motar nan, akwai ₦200,000 ka sha mai yanzu yanzu na baka.
200,000 zai ba Alasan yanzu yanzu ya sha mai idan ya samu nasara kan wannan wasa.
Ina zuwa. Shagon Kosilaye na Wamakko Local Government, Wamakko Local Government, daga hannunka Shagon Kosilaye.
Shagon Kosila yake nan wanda ke wakiltar
Alasan, Alasan Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda na Goronyo, Goronyo Local Government, ga ciyaman na zaune, daga hannunka.
Alasan Garkuwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
La ilaha illallah. Minti 3 hutu, minti 1.
Shagon Kosila ya haɗuwa ta takwas Wanda Alasan ya samu nasara sau biyar akan
Rabo ta ci. To, Shugaban ƙaramar, a gaya maka Alasan, shugaban ƙaramar hukuma na Goronyo ya ce bayan 200,000 da Hajji Ali Mai Zinare ya baka, idan ka ɗauki wannan mota, shi ma zai ƙara maka ₦100,000 ka hau ka ƙara mai.
Shagon Kosilaye.
To, saboda mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Musa, kuɗi ya mutu. Musa Lala Musa, minti 3 hutu, minti 1, minti 3 hutu, minti 1, minti 3 hutu, minti 1, sai an yi turmi shida sai ta faɗi, amma za mu iya point 12. Idan ka samu minti point 12 ka ki tsayawa, ta zama ba da kisa ta wala hawla wala quwwata.
Jama'a, ciniki ya faɗa, ƙarya ta ƙare, iko ya koma ga hannun Allah, babu mai iya komi sai Allah. Babu magana a yi kisa muka so, ba a cin 4 da point sai dai an buge. Tun da mun ka hana damben nan local government 23. To, ku tsaya a dambe ku jiya.
Wannan kai wala shi ba ko sai la ilaha illallah ga da bana tsakanin kudu wala wannan kai sai sa kosi wala wannan Sokoto, la ilaha illallah, ba ko local government la ilaha illallah, wa Allah ba ya local government ba ko local government, wala wala hawla wala quwwata, wala tawali, la ilaha illallah, wa bi kaina ba da ya faɗi ba su barinta, la ilaha illallah, sai da ne a nemo tura ya huta, la ilaha illallah, Goronyo da Wamakko, Goronyo.
Ana ƙasa ne dambe. Kowa ya ɗauki zira kai kora babu
Kun ga dambe final of the final.
Ya kai da shagon Kosila ya kai bugun nan.
Alasan shi ne mai tatawa green daga jihar Goronyo Local Government. Kosila shi ne mai jihar taya daga Wamakko Local Government.
Shagon Kosilaye Zainanu, wallahi Wamakko Local Government ya ce a gaya maka, idan ka yi buge Alasan, kana da kuɗi ɗai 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 ₦500,000. La ilaha illallah, kuɗi sun tashi, na ce maka kuɗi sai sun tashi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Rabo ta ci, rabo ya ci, kun yi minti 2 da saƙon 12. La ilaha illallah, wahala wanda bai raka gudu ana da kima hankali, hankali da kaya hankali. La ilaha illallah, wala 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 wahala, wahala, abinda bai raka gudu sauran ku Rabin minti. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alasan, Alasan, garkuwa Bahagon 'Yan Sanda da shi da Shagon Kosilaye.
Alasan ya yi magana amma bai samu ba.
Wa Allah gwaran ya
Ya bada tari.
La ilaha illallah. Wa Allah, subhanallahi. Allah su sha ruwa su dawo. Subhanallahi.
Kowa ya bugi gaban wani.
Wai ni kaina.
Alasan ya tafi wurin Coach Sanusi.
Wai Allah, a shaban kina dan bube.
Shagon Kosila ya
A shaban kina dan bube.
Alhaji ta aka dara ba mage raga ya kashi an kari ga bige Sokoto.
Ya ce a gaya maka, in dai ka ci wannan motar, yana gida darar, ka je kafin ka kunce kayanka, ka je yana neman ka ta.
An ba ka gida kuma an ƙara ma mota. To jama'a, to jama'a, ciniki ya haɗa. Alasa, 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 Kosilaye, Kosilaye, duk duniya tana kallon ku. Jihar Sokoto, Goronyo da Wamako da Tambuwal duk suna kallon ku. Wannan dambe, dambe ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Dambe ne na talented and experience. Shagon Kosilaye shi ne ɗan Wamako mai ja a taya. Alasa shi ne na Goronyo mai gari a taya.
Gwada Sokoto, to fa ka yi ta ba abin da ka ce gida da mota, to kai za ka je karɓa, kai za ka karɓo ta. Wani an ba mu sabo, aka ce kafin ya kunce ya tafi can, kar ma ya kunce kayansa sai gaban alu. To ka kai kayan ke kuma kai za ka je karɓo. Wallahi shi ne ya ce kafin ya kunce kayansa.
Wallahi za a ba shi gida da mota. Wallahi.
Da ga rabon da kuma da Allah ya dambe, da Allah ku tsaya dambe. Na ce maka da Sokoto ba mu san da yayi, mun fi son mu tala manya, kowa ya gida ya magariba. La ilaha illallah. Da Allah in za a fada a faɗi, wala ya faɗi ba shi gwaninta. Sabon ko sinaye kai Alasar ko saba kai gida sai ya kai. La ilaha illallah. Wai Allah, yaki yaki sai Ramadan. La ilaha illallah. Wallahi Alasan, bari mu sa maka inda ga autan mamma. La ilaha illallah. Ga Ramadan Garba, Ramadan. La ilaha.
Kaga bala'i na ana yi, ga bala'i na ana yi. Wanga jama'a, ku diba ku shi mota ba wani ba ko wasu ba wasa ba. Duk wanda ya ci wannan mota shi ne sarkin yaƙi na gwamnan jihar Sokoto a hilin dambe. Ni kai kai jama'a, ana dambe, wallahi ana wahala cin mota. Wallahi shi Allah sa guda ya ci Kosilaye ya ce ƙarya aka yi wannan.
Da wai wannan ka kun yi minti 2. Wala hawla wala quwwata illa billah. Sai ku minti 1 wala saba kai gida sai ya kai ya lo kuma filin training. La ilaha illallah. Ya babu kuma filin training. Wallahi cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto sai ka sha wuya. La ilaha illallah. Ba cin policies wallahi a banza. Subhanallahi. Na gaya maka Alasan, Alhaji Ali mai zinare ya ce wala gaya maka 200,000, ya ce kai ya kara kuma ya sake karawa. La ilaha illallah. Musa sha ruwa ya dawo, Musa sha ruwa ya dawo. Wai Allah, a sha ruwa ya dawo.
Kowa na mamaki yadda kowa ka ce jiragen ga. Ana jirage fa.
Na Jafar ta yi. Kada ka gaza, kada ka gaza mana kwanci. Ara da babu ɗan mazan da ka makosi.
Sanusi. Sanusi.
A da su, a da su, za su je turmi na biyu. A da la ilaha illallah. Ga dabban nan an koma turmi na biyu, turmi na uku. Allah san garko ba hagon shagon 'yan sanda da shagon Kosilaye. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai da shi. Wallahi duk wanda Allah zai ba sai ya bashi. In dan Sokoto ya taru, in ma bai zo ba, in ya zo wallahi sai ya samu. La ilaha illallah. Gashe ka shagon Kosi, gashe ka Allah.
Wallahi wanda ka tsoro ai da Allah idan ya dambe, da Allah a tsaya yi, da Allah wanda zai wani ya wani, da Allah za a yi. Ba neman arziki ba tona kasa ba, arziki na kasa amma sai an tona. Idan baka tona ba za ka samu ba.
Ai ɗan Liti, ƙarya haka yi. Wallahi ƙarya haka yi. Sarkin dambe, president na dambe ka magana. Jama'a, wannan dambe na gaya muku, wallahi is not easy. Kowa ku dubi fa wasu kai wani na. Okay, security na, no problem. The terminal is there. To jama'a, Alasan kenan Kosilaye gaban kowa da kowa, gaban Ɗanliti. Ladies and gentlemen, this is another battle of the history, and it is a tournament that has never ever been played in the history of Nigeria. Dr. Ahmad Aliyu is the only person who has shown love, concern and care in motivating this our culture. He allowed us. He believed what he is demonstrating today. Look at the whole crowd are in support of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State. This is the third round of the match between Goronyo Local Government. Subhanallah. Goronyo Local Government is the one with the great attire. Wamako is better than Shagon Kosila. Alasan, you know who Kosila is? You know who Kosila is? For those who don't know Shagon Kosila, look at the demonstration.
Kai dan Sokoto, wannan aiki ya wuce turancinka. Da Allah ka bari a dambe. To da Allah ku buga. Kwata-kwata ne suke ba shi shawara wai su ba a hankali, wanda baya hankali, wanda zai tona. Da Allah coach, da Allah ku bari su dambe. Da Allah wanda zai faɗi ya faɗi. Da Allah kar ku bata mana lokaci. Da Allah ku yi za faɗa faɗi. Eh, kar ku bata mana lokaci. Da Allah wai coach yana cewa waya tsaya, wai ba hankali, me ka ba hankali? Da Allah ku yi, da Allah kuna masa. Wallahi magana me za ka yi? To kar ka baro ta, in ka baro ta ba za mu maka waiki a bai su.
Jama'a, an maida su. Duk wanda annan saboda darajar mai girma gwamna, duk wanda annan ya san gwamna Abba ya kawo wannan wasa. Don haka ni Tambuwal ina roƙon Allah shi kawo kisa nan. Ni ba ni son dambe ya kwana. Kowa sani ya san ban son wannan, amma idan Allah ya yi iko ne, to ba ni ka determine ba. Na gaya muku, wallahi it's not easy. Shagon Kosila is wizard and somebody who believe in change. Well, I go for it. Today you have to come out.
Kada Allah, da Allah ayi za yi mazarin ya faɗi ba shi gwanin ta Alasa. Wallahi kowa buga sai ya kora. La ilaha illallah, inda ka sara sai ka kora. La ilaha illallah, ba a sara koma ba, arziki ba ya tamuwa. La ilaha illallah, wallahi ina gaya maka, ko da kana gwamnan jihar Sokoto da aka zuba zaɓe sai da ya kora, sai da ya bi. Wallahi ba a bugawa ba ruwa. Da Allah, da Allah ka buga ka bi. Mai ya faɗi ba shi gwaninta. Wanda ake jira ne, da ake jira ne? Da Allah, da Allah ya zai faɗi faɗi.
Kai, ni ma na goyi bayan ɗan Liti. Wannan shine turmi na huɗu ko na biyar? Wai turmi na nawa ne wannan? Shine na huɗu. To, turmi shidda za a yi, turmi shidda za a yi. Wannan shine turmi na huɗu. Keep horses, keep horses. La ilaha illallah. Wallahi an kai point of no return, point of destination.
Da Allah, da Allah, sai ku sai da Allah ala sai da Allah wanda zai faɗi faɗi. Da Allah, da Allah ku yi, kar ku bata mana lokaci. Da Allah wanda zai faɗi ya faɗi. Da Allah yi, da Allah, da Allah. Wallahi ga mai girma Bashar Bulla gida zaune, ya ce shi ma baya son ta kai magana ba. A sauran su nawa? To ka gani da yanzu an samu point. Wallahi ya ce shi ba ruwansa da point, ba faɗa masa.
Wallahi ba a cin 406 da point.
Wallahi sai an
Wannan wasan mutane su san cewa
La ilaha illallah. Wai ni kaina.
Magana ta cewa
Wai Allah. Subhanallah. Sai lokaci yayi duk saka kusa haka. Wanda ya gaji ya faɗi. Wanda ya gaji ya faɗi. Wanda duk ya gaji ya faɗi.
Wallahi
Wasila ya ɗauko salon hutu ne dambe shi ne za ka riƙe.
Nan wallahi.
Wai ɗan Liti, wallahi sai mu yi da
Kusa da wuri. Eh, na yi sanar sa kuma turmi 10 za a yi, wanda ya gaji ya faɗi.
Ni ba haka nake so, amma dai ka rabu da kowa shi mai sai. Arewa ta yi shu, Gwaranyo ta yi shu, Kudu ta yi shu, Wamako ta yi shu. Daga ni sai ɗan Liti ɗaya ka magana.
Daga ɓangaren Wamako.
Shi na sa Allah ya yi kowa, shi ya riga ya san abin da za a yi. Mu ɗaya na ka ƙoƙarin mu cika. Ta jama'a, ga mu a Giginya Memorial Stadium witnessing the final of the final between Goronyo and the Wamako Local Government. Ladies and gentlemen, this is the final match. A four horses car to be won by the winner of the match.
Wallahi rabon da an irin wannan damben haka. Wallahi tun damben sarauta Alƙanan Bello da Dogo Mai Takwasara. Ranar da Bello Alƙanan Bello ya fara cin
To,
Alƙali na tsakiya ya da su a wannan wasa. Alasa
Alasa ya kai mai da ba.
Silaye yana neman ya masa da babu ruwa a wannan wasa.
Babu dai wani shagon Kosilaye.
Sare-sare da aka
Shagon Kosilaye.
Kwatanta da
Ya kai ma wani da ba.
Turmi na huɗu da ya wuce.
To,
Yanzu damben ya fi zama dubaru.
Wallahi kowa ya gaji saboda an da ku.
To, Da ni da mai gidana mun yi shawara.
An da ku wallahi.
Wallahi mun yi shawara. Kai, the spirit is high. The tempo is high. The war is on between Goronyo and Wamako. Ladies and gentlemen,
Ga dai damben nan wallahi.
Coach na kudu ya ce ka yi haƙuri. Coach na arewa ya ce ka yi haƙuri. To jama'a, wannan dambe ya kai dambe. Kaji arena kowa shu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Guruma da an shu.
Kosilaye Alasa na ta kawo.
Arewa an shu.
Saboda an da
Kudu an shu.
Minti 2 na dambe.
Nan dai.
Wannan shine match. Wannan shine match.
Shagon Kosilaye.
A sa fitila to. A sa fitila, wanda ya gaji ya faɗi. Za su sake komawa turmi na shida na bakwai. A za su sake komawa turmi na bakwai kuma ba ta faɗi ba.
Sai ya kai da baya.
Wani na biyar ne?
Ya ƙara kai mai
Na nawa ka kuri za ka duba rafali na nawa ne? Na biyar ko saura ɗaya? Da Allah wanda zai faɗi ya faɗi. Wallahi tun ana sha'awa an zo ba a sha'awa.
Wallahi tallahi ga damben nan jama'a.
To.
Between Goronyo and Wamako. First 3 minutes of the game and the last 3 minutes of the game. Ladies and gentlemen, this is a match.
Kosilaye daga ɓangaren hukumar mulki ta Wamako.
Come, don Allah ku haɗu, don Allah a buga. Don Allah, don Annabi. Ni ma na ce don Allah a buga. Kowa shi mai kisan. Wallahi, duk kun yi ƙoƙari. Malamai waya, don Allah ka kashe hasken nan, don Allah. Mai waya, kada a ce an ruhe mu wani ido.
Idan bai kisa ba
Ka san laihi ɗaya aka bi yau. Allah shi samu ƙare laya. Ce wallahi. To, ka in ƙone don Allah. To jama'a, wasa tsakanin Goronyo da Wamako. Alasan da shi da Kosilaye. An yi minti 1, ana cikin minti na biyu. An yi minti 1, ana cikin minti na biyu.
Idan suka ƙara wannan minti 2, za a ƙara musu extra time minti 2.
Babu extra time.
Babu extra time. Idan ai minti 6, minti 3 babu kisa, turmi shida ke sai a bari haka nan.
Commentary sun yi shiru.
Sai mun share abin da za Babu wanda ya laifi.
Jama'a. Ya Allah. Ga nan nan dai.
Allah haka ya shirya.
Shansu ya yi shiru.
Kuma haka yi. Ba ni ba ne, ba ɗan garayo ba ne. Eh, babu extra time, gaskiya babu extra time, babu extra time.
Ya kawo sara daga nesa.
Kai, yau da Alasa da Gosilaye, kowa ya taso. Yau yau, the best moment of the winning, the last one minute of the winning, the last one minute of the winning. Come to jama'a, to wallahi dambe ake yi, kowa ya yi iyaka abin da suka yi. To muna cikin last minute of the game, last minute of the game, last minute of the game, last second of the match. To, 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 10, 9, 8, 7, 6, 5. To jama'a, Allah ya yi iko ne.
An ce a ci gaba.
Muna da kadibin atmosphere, gentleman. Ka je ko?
Shiga Alasan, wato Alasan na ɗaukar duka.
Referee.
Silaye na ɗaukar duka.
Gwarayo da mako, ku zo da mana. Alasan Sha'aban, ko haihu ga uwayen kun yi ɗiya, amma ba mai canza da Allah yi. To whatever it is, za a ji a gare ku. Wallahi sun yi ƙoƙari, wallahi.